Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyata a wannan channel mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu za mu ɗaura karatunmu na bugun siɗira kashi na biyar. Da izinin Allah mun yi kashi na ɗaya, biyu, uku, huɗu. Yau za mu ɗaura na biyar insha Allahu. A karatunmu na huɗu mun yi karatun ba, wato tun daga kan babdun har zuwa baikon. To yau za mu tashi daga kan jimun kenan, wato za mu tashi jin ƙarami. Mun faɗa ba adadinta biyu ne, mun riga mun yi karatunta, yanzu kuma za mu tashi adadin uku, shine jin ƙarami. A jikin wannan takardar da zan ɗora muku ga karatun nan. Kar a manta, wannan karatun da muke ciki hadda yake buƙata. Ana fahimta? Kuma zan raba karatun ne kawai uku. Da na yi niyya akan kowane karatu sai na kawo shi daban-daban. Jin ƙarami har zuwa dal, ha babba, wau, zera har dai zuwa ya. To amma yanzu daga wannan karatun in mun yi na gaba, to kawai shi kenan za a ƙarƙare shi baki ɗaya sai mu shiga bugu. To yanzu muna kan jin ƙarami. Da farko abin da za ka haddace shi ne jajaɗun, jadbiyun, jahahiyun, jauhiyun, jaz'akun, jahadakun, jaɗazakun, jailun. Kamar yadda kuke gani a kan wannan takarda. Jajɗun, in aka ce jajɗun an ce uku sau uku nawa? Sai aka ce tara. An fahimce ni? Sai aka ce jadbiyun, aka ce jad ma'ana uku sau huɗu nawa? Sai aka ce biyun, ana nufin 12. Ana fahimta? Sai aka ce jajɗun jahahiyun, sai aka ce jahahiyun jaha, aka ce uku sau biyar, sai aka ce 15. Sai jauhiyun aka ce uku sau shida, hiyun sai aka ce 18. Ana fahimta na? Sai aka ce jaz'akun, jaz shine uku sau bakwai, akun kalasan da alif 21. Sai aka ce jahadakun, jahadakun shine aka ce uku sau takwas, sai aka ce 24. Sai aka ce jaɗazakun, jadzakun aka ce uku sau tara, sai aka ce zakun, wato zera da kaulasan shine 27. Sai aka ce jailun, jai uku sau 10, lun lan'ara 30 ce. Ana fahimta na? To abin lissafi ne. Saboda haka shi baya so ka mai haddar ka, ma'ana ka mai haddar zuciya, haddar ƙwaƙwalwa yake so. Akwai karatuka wanda kawai za ka iya haddace su buru-buru, kawai an ce ka kawo da tunani za ka kawo su, to ba irin wannan haddar ake so ba. In dai kana so ka iya wannan karatu, to shi dole sai ka haddace shi a jere. Jajɗun, jadbiyun, jahiyun, jauhiyun, jaz'akun, jadzakun, ai jahadakun, jadazakun, jailun. Dole ne sai ka kawo a kanka. Kuma ba wai ka ce wai jajaɗun ka tsaya kana wani tunani, a'a. Kawai jajɗun, jadbiyun, jahiyun, jauhiyun, jaz'akun, jahadakun, jadazakun, jailun, a haka za ka kawo su. To shi ne fa ka haddace, in dai har mutum zai iya kenan. Wannan karatu ne mai matuƙar fa'ida. Wallahi mutum in ma bai bibiye shi ba, ya yi wa kanshi. Ya yi wa kanshi a matsayinka na almajiri, duk wasu abubuwa na almajirai na karatu wanda za ka zama cikakken almajiri kai baka iya su ba, kana aikin banza. To mun yi na jin ƙarami, za mu ɗaura na dal. Dal shi zan kawo karatun a jere tunda na riga na yi, in na ce dadwiyun an san huɗu sau huɗu wiyun, to komai dai an riga an fahimta. Mun yi na jin ƙarami saura na dal. Na dal, dadwiyun, dahakun, daudakun, dasfakun, dahabalun, daɗuwalun, daimon. A haddace kuma a rubuta tun daga takardar nan na ɗora. Kowa ya kwafe ya rubuta sai ya haddace a kai. An fahimce ni? Zan maimaita. Dadwiyun, dahakun, daudakun, dasfakun, dahabalun, daɗuwalun, daimon. Ana fahimta na? Daimon. Eh, dadwiyun, dahakun, daudakun, dasfakun, dahabalun, daɗuwalun, daimon, ka kawo su a jere. Sai na biyar.
Wato mai ha babba kenan ko haƙuri. Da ha babba da haƙuri duka adadinsu biyar ne. Ana fahimta na? Na biyar shine hahahakun, hahahakun, haulun, hazhalun, sai hahamun, haɗahamun, hainun. Ana fahimta? Shi ma wannan a haddace shi. Saboda haka za mu tsaya a nan tunda na gaba bai kai na baya yawa ba, domin karatun idan yanzu tara aka yi, na gaba takwas yake dawowa. In yanzu takwas aka yi, na gaba bakwai yake dawowa. In bakwai aka yi, na gaba shida zai dawo. Tunda ka ga aka ce hahahamun, afuwa hahahakun, tunda aka ce biyar sau biyar sai aka ce 25, shine hahahakun, haulun, hazhalun, hahamun, haɗahamun, hainun. Kaga guda shida ne. To kaga na gaba biyar ma zai zama. To saboda haka za mu tsaya a nan. Mun tsaya a ha babba, gobe za mu tashi wau. Kuma ina gama karatun nan insha Allahu zan ɗora na gaban. Duk sai a yi ƙoƙari a haɗa haddace saboda kar bidiyon yayi tsawo. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi.